Tangaran, tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
Tangaran! Mere da Mufida! Tangaran! Mere da Mufida!
Salamu alaikum. ‘Yar uwa.
‘Yar uwa, yaushe kika shigo ban sani ba?
To dama ta yaya za a yi ki sani? Kina zaune kina ta tunani.
Dole in yi tunani. Ya ba zan yi tunani ba, mutum yana zaune shi kaɗai a gida.
Haka ne, na san da haka. Dole ki tunani, amma dai ki rinƙa rage wa kanki saboda kada ki haifar wa kanki da wata matsalar ta daban.
To shi kenan ‘yar uwa, na gode, zan yi ƙoƙari in rage insha Allah. Yau wani ban ma tambaye ki ba, ya aka yi kika samu kika fito?
Dama dai ban gaya maki ba, Sultan ne ya dawo shi jiya. Shi ne ya zo fira guri na ce mishi to mu biyo mu zo nan mu ganki.
Ni na san ba a banza ba ‘yar uwa.
Wannan haka yake, taso mu je ku gaisa.
Ki haƙuri Mufida. Kuka ba abu ne mai kyau a gaban gurin mamaci. Addu'a ya fi buƙata maimakon wannan kukan naki. Allah ya ji ƙan inna. Allah ya mata gafara.
Amin, na gode.
Fatan mu Allah ya sa shi ne zama shi ne ƙarshen wahalarta. Yanzu ina da ɗan wani uzuri ba da so in tafi. Idan mun da sai mu ɗora inda muka tsaya.
To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba, shi kuma tangaran ana san.
Ku ne kuka zo belin shi?
Eh, yallaɓai, mu ne.
Me yasa iyayen shi ba su zo ba sai?
Saboda mu abokan shi ne, ba ma son kuma magana ta je gida, in ta je gidan dole za ta zama matsala a wajen shi. Shine gaskiya ba ma so, shi yasa muka taso muka zo da kanmu.
Kun san ma abin da ya aikata kenan?
A san mu sani ba.
To ya aka kuma kuka yi maganan cewa ba kwa son iyayen shi su ji?
Kawai dai wannan wani abu ne a tsakaninmu wanda idan wata matsala ta samu ɗaya daga cikinmu, muna iya ƙoƙari mu ga mun je mun yi solving case ɗin ba tare da iyayenmu sun san abin da yake faruwa ba. Wannan shine dalilin da yasa kaga mun zo za mu yi belin ɗin shi.
To, wannan ya zama muku na ƙarshe da ɗaya daga cikin ku zai faɗa cikin rigima ku ce za ku je belin shi. Yana da kyau a ce iyayen shi sun sani domin su karkato da hankalin shi, su yi mai nasiha, su ja mai kunne domin daina abin da yake yi. In aka ci sa'a ma kila abin ya zo ƙarshe. Yawwa, zan yi ƙoƙari in haɗa ku da corporal ya je ya sanar da sajan na kankanta domin a ba ku belin shi. Amma abin da zan gaya muku shine, ku matasa ne, ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki domin ƙasar nan ta yi alfahari da ku. Ba shi da fa'ida, ba shi da amfani a ce samari irin ku suna aikata irin waɗannan mugayen abubuwa. Kuna ji na? Shikenan, ku je.
Gane.
Kamar na so in gane ko inda suka zo je bincike.
Kwarai da gaske ni ne. Yau ma mun zo mu karasa ne akan inda muka tsaya.
To sai dai na yi ma Baba Ƙarami waya, ya ce gar a bar kowa ya shigo sai an sanar da shi.
Kada ka samu damuwa. Yanzu haka maganar da muke yi maka yana kwance a gadon asibiti. Inspector, mu je mu ci gaba da abin da ya kamata. Let's go. Ai ba ɓata lokaci, let's search. Ina kenan?
Baba Ƙarami ya rufe ta kuma ya tafi da makullin, bai ba kowa ba.
Allah bai. A gasashen ka ya tabbata kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake ganin zamu yi da ita kuwa?
Ya zami da ita? Kauce ka gani, bige shegiya zani.
Kuma kaga yarinyar da ta kashe Alhaji Bukar Saraki, sai posting ɗinta ake yi. Don wannan ce ita ce mana an sa maƙudan kuɗi ma a kanta, duk wanda ya san inda take.
Wallahi na san ta.
Kuma ya sa yake ina jin magana kita baki, an sa maƙudan kuɗi a nan da biki kin nemo da wa.
Wallahi kamar yadda na faɗa maka na san ta, ƙauyen mu ɗaya da ita. Daga baya ta gudu, ka san shegiya ce. Faɗin sani na mata ƙawata ce ƙud da ƙud. Ni ma daga baya na gudo daga ƙauyen saboda ana ta min gorin ban yi aure ba.
Hello sir.
Hello?
Yanzu na haɗu da wata yarinya wacce ta san yarinya da ta kashe Alhaji Bukar Sani a wani shagon cosmetic ne a nan Gwammaja.
Okay. Ka san me yake so da kai? So nake yi duk inda za ta shiga ka bi ta ƙafar ka ƙafarta.
Okay sir.
Da Allah, sannan duk wani vital information, duk wani abin da ka ƙara samu, da Allah ka bi da ni. I want you to be very serious about this issue.
Okay sir. Okay sir.
Kabiru, ka duba yarinyar nan da kyau. Ka san ta?
Ina kenan?
A TV na fara ganinta lokacin da kai bayani da bakinka akan kes ɗin Alhaji Bukar Saraki. Ita ce wacce ake zargi da kashe da alhakin kisansa.
To shin ka ganta jiya ko yau?
To ta ranar dai da abokina Muzakkir ya kira ni ya ce min ya fita da mashin ɗin shi, ya ce min na zo na ɗauke shi, ya ji duk baya jin daɗi kuma ba zai iya tuƙin mashin ba. Ranar ne da na je ɗaukan shi ta rako shi a baya, a nan ne na fara ganin ta.
A ina kenan?
Kai, gaskiya dai ban ƙara ganin ta ba, dan ita ce dai ranar da na fara ganta kuma ban ƙara ganta daga ranar ba gaskiya.
To ta wajen Muzakkir ɗin ba wani information?
Gaskiya dai bai ƙara ce mun komai ba, saboda idan ma na mai maganarta a ranar ma da na tambaye shi wace ce ita, sai ya nuna mun ɓacin ransa sosai, saboda gaskiya in na mai maganarta ma ran shi mugun ɓaci yake. Shi yasa ni ma daga wannan ranar ban ƙara mai magana ba, kuma shi ma bai ƙara mun ba. A haka dai aka ba garar da zancen aka yi aka wuce da gaskiya.
Shikenan, okay.
Wannan shine dai kawai gaskiya.
To bismillah, ina sauraron ki.
Wannan ranar ita ce ranar da na shiga tashin hankalin da tun da na zo duniya ban taɓa shiga irinsa ba. Tun da na tashi babu iyaye ban taɓa jin na zama marainiya ba, sai da na tabbatar da inna ta rasu. Inna ta amsa kiran mahaliccinmu Allah mai kowa mai komai. Na yi kuka a wannan ranar har sai da na gode wa Allah. Daga lokacin da na ga ana ƙoƙarin haɗa gawan inna, babu abin da nake roƙo illa Allah ya ɗau raina a wannan lokacin a haɗa mu tare da inna a je a birni. Ko na huta da rayuwar da zan yi babu inna a duniya. Amma ina, shi Allah ba a yi masa dole, yana yin abin da ya so a duk sanda ya ga dama. Don haka a wannan ranar dole ina ji ina gani aka fitar da gawan inna aka kai ta gidan gaskiya.
Ki yi haƙuri, Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan, Allah ya sa aljanna ita ce makomata.
Amin, na gode.
A babu komai, babu komai.
A lokacin bayan kwana 4 da rasuwar inna, na tabbatar ba ni da sauran gata a duniya. Don haka tun daga wannan ranar babu wanda ya tsaya ya duba lamarina ko dangina bare kuma maƙota. Dama kuma dangina ba na tunanin samun kulawa daga gare su, saboda tun lokacin ina ƙarama nake fuskantar tsangwama daga gare su, duk a dalilin abun da mahaifiyata ta yi. Don haka babu wanda ya yi tunanin yaya makomata za ta kasance, sai matan liman da kuma liman da Hanne. Sai matan liman da ta yi masa bayanin cewa babu kowa a gidan sai ni kaɗai. Sai ko ga bawan Allah nan ya zo ya same ni.
Mufida.
Na'am malam.
An ce ke kaɗai yake kwana a gidan nan ko?
Eh malam.
To me isa ba za ki tashi koma gidan baffanki ba?
Ba komai malam.
To gara dai ki tattara naki ina ki kakkaf ki koma can gidan baffanki ya fi miki alheri.
A'a malam, da dai ka bar ni a nan ɗin dai zai fi min sauƙi.
A'a Mafida, na san duk abin da yake gudu. Wato al'amarin da ya zama cewa na ko tsangwama ko tsana shi ita ce yake gudu a can ɗin.